Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkamu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. A yau insha Allah za mu gabatar da tutorial kan yadda ake editing na invitation card ko kuma yadda ake editing na bidiyo, wato kiɗa a mai da shi bidiyo ta hanyar amfani da KineMaster. So da farko za mu je KineMaster na wayar mu. Ga wanda ya kasance ba su da shi, za su je Play Store su yi searching na KineMaster, za su gan shi kamar wannan. Sannan za mu ba da link na wannan wanda muke aiki da shi a wajen yin comment na wannan bidiyon. So yanzu abin da za a yi dai shine buɗe shi KineMaster ɗin a cikin waya. Yayin da ka buɗe, zai nuno ma kamar haka. Daga nan wannan abin tsakiyar za ka taɓa shi domin ka zaɓi kalan aikin da kake so ka yi. Wato bidiyon da za ka yi na tsaye ne ko na kwance ko kuma wato tsakiyar waya. So sai mu zaɓi wannan na farkon domin na kwance za mu yi. So bayan mun zaɓi na farko, daga sama wannan za mu zo mu zaɓi wato background, wanda mun yi selecting na wannan medium shine zai nuno mana nan wajen. Daga nan akwai background, za mu yi selecting na background, sai mu zaɓi kalar da muke so kamar haka. So bayan mun zaɓi kala, sorry, bayan mun zaɓi kala, za mu ƙara adjusting ɗin shi na zuwa tsayin bidiyon da muke so mu yi, daga sakan 1 ko kuma sakan 10 zuwa adadin mintin da muke so mu yi. So yanzu mun bar shi a minti 1 da sakan 1. So bayan mun zaɓi background, za mu zo daga nan za mu yi selecting na layer. Ko da yake kafin mu je ga selecting na layer, za mu zo daga nan za mu taɓa wannan abin audio ɗin domin mu yi selecting na waƙar da muke so mu sa, wanda za mu yi aikin a kanta. So yanzu bari na yi selecting na waƙa da nake so na yi editing ko kuma na yi bidiyon a kanta. Tunda na riga da na fidda samfurin waƙar da nake so ɗin, bari in je in lalumo ta sai in yanke daidai inda nake so na sa a wajen. Tunda dama waƙa ne na katanga, ga ta a nan wajen. Zan yi adding ɗinta. So bayan na adding ɗinta, zan kunna ta, zan ji iya ina nake so in yanke ko kuma iya ina nake so na yi editing ɗin nata. Misali, bari mu kunna sai mu ji sautin.
Masoyi na afuwa, dawo dawo, idan ka ce ka tafi ka zuba da katanga, katanga, katangar ƙauna, katanga.
So za mu yanke waƙar daga iya nan kenan, sai mu zo daga nan za mu yi selecting na waƙar. Bayan mun yi selecting ɗinta, za mu zo daga nan za mu duba almakashi wannan kenan, sai mu taɓa shi. Sai mu selecting na wannan na tsakiyan wanda shine zai datse mana waƙar iya haka. So daga nan za mu rage girman background ɗin, shi ma mu datse shi iya daidai waƙar kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan akwai abin da zan baku wanda za ku ɗauko shi, za ku sa shi a nan wanda zai dinga yin motsi, wanda zan sa link ɗin shi a wajen yin comment. Saboda haka za ku duba sai ku ɗauko shi. Ni bari in je in ɗauko shi yanzu. In ka ɗauko shi, za ka zo ka taɓa layer kamar yadda yake a nan. Akwai media kamar a nan sama. Bayan ka yi selecting na media, zai nuna ma dukkan bidiyoyi da kake da su. So sai ka yi selecting na wannan bidiyon da na ba da link ɗin shi a wajen comment. So bari in ɗauko bidiyon. So zan zo daga nan zan yi copy na shi bidiyon amma haka zan yi, wato in ka zo daga nan, in ka taɓa bidiyon, sorry, in ka taɓa bidiyon, daga nan za ka taɓa wannan dashi dashi guda ukun, wanda a nan wajen akwai duplicate, wanda shi za ka taɓa wato ya maimaitu ko kuma ya ninku kamar yadda na yi hakan nan. So bayan mun yi selecting ɗin shi, mun maimaita shi, mun daidaita shi da wannan kiɗan ko kuma wannan background ɗin da za mu yi aikin da shi, za mu zo daga nan sai mu cropping ɗin ƙarshen sa ta hanyar taɓa wannan abun na tsakiya, wanda shine zai datse mana shi kamar yadda na yi haka.
To yanzu abin da zamu yi shine zamu bibiyi kiɗan da kuma waƙar da aka yi, sai mu yi rubutu a kai. Yanzu bari mu je ga jin kiɗan. Daga nan zan zo ne, tunda daga nan magana ta fara, zan zo daga nan zan taɓa layer kamar yadda yake a nan. Zan yi selecting na text, sai rubuta masoyi kamar yadda na ji ta faɗa. Masoyi na ko. So zan ɗan ƙara girman shi. Daga nan zan zo in taɓa A ɗin nan, sai na selecting na wato sai kalar rubutun da nake so. Bari na selecting na kalar rubutun. Sorry, wani ya ɗan haɗe, bari in zaɓi wanda ya ɗan yi wara-wara. So daga nan zan yi selecting na colour, zan sa red saboda zai ɗan fi yana. So a nan akwai in animation, zan taɓa in animation wanda zan zaɓi daga ina nake so rubutun ya taho. So zan zaɓi wato slide right kamar yadda yake a nan. Tunda so nake na yi abun ya zama kamar na fashion. So yanzu bari in kunna waƙar in ji. Sai in yi selecting na wannan rubutun, sai in taɓa duplicated kamar yadda yake a nan. Bayan na taɓa duplicated, zan zo daga nan zan taɓa wannan ɗin, zan datse shi daga nan. Haka zan datse saman sa nan kenan na farko. Bayan na datse shi sai in ƙara taɓa shi, sai in canza rubutun, sai in mai da shi afuwa. Haka sai na sa exclamation. Shi kuma wannan sai in sa, I mean, in animation ɗinsa sai na sa mashi slide left kamar yadda yake haka. Yana da fashion ɗin abun zai tafi. Yanzu bari mu dawo da waƙar farko mu ji.
Masoyi na afuwa.
Dawo da afuwan gaba.
Na afuwa da.
So yanzu tun da dai magana tana ɗan da sauri, za mu ɗan ja abun haka, sai mu daidaita muga.
Masoyi.
Bar shi iya nan wannan, mu datse shi kamar haka. Na mu ɗan ƙara, za mu ɗan shigar da shi jiki. Bari mu play.
Na afuwa dawo. Na afuwa dawo.
So za mu yi selecting na wannan afuwa ɗin, mu yi duplicated ɗinta sau biyu, tunda ta ce afuwa dawo dawo. So sai mu ɗan ja shi haka, ɗan saɓa kenan da na wannan farkon. So sai mu canza rubutun ya zama dawo dawo. Kafin mu je mu bari in ƙara jin me take faɗa.
Dawo dawo.
Afuwa dawo dawo. Taɓa wajen rubutu. Zan sa hyphen kamar haka. Sa dawo, sorry. Sai in sa exclamation mark guda biyu. So yanzu bari mu ƙara. Idan ka tafi, za mu taɓa nan layer muyi text. Sorry. Sai mun yi selecting na wannan tunda muna so rubutun ya zama duk iri ɗaya ne, sai muyi duplicated ɗinsa, sai mu janyo shi hakan ne ya zo farkon wannan wajen. So sai mu taɓa shi wannan abun, sai mu rubuta idan ka tafi. An bar shi haka.
Ɗan yi ƙasa kaɗan da shi. Za mu wannan animation ɗin za mu sa mashi wato right saboda ya sha bamban da wayancan. Zai bari mu ƙara kunna. Sorry, idan ka ce ne ashe muka rubuta idan ka tafi. So bari mu ƙara kunna mu ji.
Idan ka ce ka tafi ka zuba da.
So yanzu daga nan za mu yi selecting na wani guda ɗaya. Ok, katanga za mu duba. Ok, babu. So za mu zo daga nan za mu yi selecting na wannan ɗin, sai mu yi duplicated ɗinsa. So sai mu dawo da shi nan wajen, sai mu canza rubutun ya zama zub da katanga. So za mu goge dukkan wani rubutun sai mu rubuta katanga. Exclamation ma guda uku. Za mu canja animation, za mu sa slide left mun haka. Bari mu ɗan yi haka da shi. So yanzu bari mu play mu ji. Sorry, wannan rubutun ya ɗan yi nisa kaɗan, za mu ɗan rage girman shi kamar haka. So yanzu bari mu ƙara.
Idan ka ce ka tafi ka zuba da.
So za mu jawo wannan wanda zai zo daidai da wannan rubutun namu. Shi wannan za mu ɗan sa shi, wannan za mu ɗan ɗaga shi sama kaɗan kamar haka, sai katangar ya zama cewa tana ƙasansa kamar haka.
Ce ka tafi ka zuba da katanga, katanga.
So wannan katangar za mu yi selecting ɗinta sau biyu tunda ta faɗe ta sau biyu ne. So za mu wannan animation ɗin za mu yi selecting na wato right tunda wannan katangar ta farko left ne. Yanzu bari mu ƙara kunna mu ji.
Da katanga, katanga, katangar.
Akwai wani katangar ma, katangar ƙauna ko. Za mu ƙara selecting guda ɗaya mu duplicated ɗinsa, sai mu zo daga nan wajen. Za mu ɗaga shi sama, za mu canja, za mu dawo da shi slide left, sai mu canza rubutun katangar ƙauna. Double A ne da H kamar haka tunda ta ɗan ja. Sai yanzu bari mu ƙara mu ga. Za mu ja wannan ya koma kamar haka.
Katanga, katangar ƙauna.
So za mu ƙara selecting na katanga. Za mu yi duplicated ɗinta, za mu dawo da ita farko ko kuma ƙarshe. Ok, bari mu play ɗin shi mu ji.
Katangar ƙauna, katanga.
So bayan mun gama wato shi editing na wannan abun, so za mu zo idan misali muna so mu ɗan ƙara wani abu, za mu iya zuwa ta hanyar amfani da layer, mu selecting na media in akwai wani hoto da za mu sa, in kuma babu za mu iya exporting ɗinsa. To kuma a nan dai za mu dakata tunda na ga abun da muka fitar ɗin mun gama shi. So za mu ci gaba da kawo tutorial insha Allahu masu alaƙa da yadda ake editing na bidiyo na waƙa da kuma yadda ake editing dai na abubuwa da dama. Sannan za mu yi tutorial insha Allah akan yadda ake yin wato invitation na card, irin wanda za ga ana yin talle a wato WhatsApp ko Facebook na biki. Shi ma za mu gabatar da tutorial insha Allah a kansa. So yanzu dai wannan a nan za mu dakata. Yayin in ka kammala za ka zo daga sama za ka taɓa wannan rubutun channel, domin shi ne in ka taɓa zai baka dama da za ka yi saving na wannan aikin naka. Daga nan ga akwai export, wanda in ka taɓa export shine zai yi wato saving na wannan document ɗin, ya exporting ɗin dukkan abubuwan da waƙar da rubutun, ya haɗa masu waje ɗaya kamar yadda muke gani. So yanzu bari ya ƙarisa. So bayan ya ƙarasa za mu kunna playing domin mu ga yayi inda muke so ko akwai kuskure ko gyara.
A nan za mu dakata kuma sai mun haɗu a wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Ga wanda ya kasance ba su taɓa alamar subscribing na channel ɗin ba, muna roƙon su da su taɓa kalmar subscribing. Sannan ga wanda ya kasance ba su yi subscribing na sabuwar channel ɗinmu da muka buɗe domin kawo muku zafafan tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa, muna roƙo da su je su taɓa.